Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai albarka. Kamar da kuka sani, kullum muna iya bakin ƙoƙarin wajen kawo muku duk wasu abubuwa da suka shafi harkar online da dai sauransu da za a samu amfana. To a yau ma insha Allah na zo mana da wani application wanda san kowa zai ji daɗin application ɗin. Duba da yanzu za ku ga abubuwa ne da ake ciccikewa tun daga kan site haka ko wani application haka, za ka ga irin bayan ana buƙatar layuka dama already duk wanda yake harkar online ɗin zaka same shi a kaɗan, zaka samu mutum yana da layuka 30, layuka 50. To sai ka ga wani application ya zo, yana da mutum yana da layuka kuma, amma wajen rasa dole sai an sa email, kuma in ka sa email ɗin ma sai ka yi verification ɗin shi. Sai ka gashi yanzu mutum yana da layuka, kamar mutum yana da layuka guda 100, to kuma email ɗin shi duka da yake kan wayar shi bai fi guda 10 kawai, bai fi mutum ya rijista sau 10 shikenan ya haƙura. Ya ga mutum ba zai iya ɓata lokacin shi ba wajen buɗe wannan email ɗin. To insha Allah in dai ka biyo mu a cikin wannan bidiyon tamu ta yau, zan nuna maka za ka buɗe fake email wanda zai yi amfani normal a turo maka OTP shine. Kuma application ɗin nan idan na kawo muku shi, abin da zaka yi shine idan kana so ka ci gaba da amfani da email naka ko wajen login ko wani abu, kawai shine ka yi ƙoƙari ka ajiye datar application ɗin, saboda in kai clearing data application ɗin dole sai dai in ka ƙara buɗe wani application ɗin haka yake. Shine yanzu kai tsaye za mu tafi cikin bidiyon. Amma da Allah kafin fara bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe, za ka ga alamar ƙararrawa sai ka taɓa, za ka ga all sai ka taɓa. To yanzu kawai abin da za ka yi shine za ka zo, misali za ka je Play Store. Idan ka shiga Play Store, misali nan gashi nan mun shiga Play Store. Kana shiga cikin Play Store za ka yi searching ins, INX, ins, sai ka sa ad, za ka gan shi. Kun ga gashi nan, kana sa wannan ins ad ɗin wannan, za ka ga gashi nan ya yi appearing application ɗin. Sai kun gan shi nan, gashi ga tambarin shi nan, sai ka taɓa shi. Yawwa, mu da ke gashi nan already muna da shi, a opening ɗin shi zamu yi. Kai kuma da baka da shi, sai ka yi downloading nashi. Idan ya gama downloading, sai ka yi installing nashi. Idan ya gama installing, kawai sai ka yi opening. Abun ba wata wahala ba yake, daɗin amfani gare shi, saboda ni na yi using da shi sosai, na yi amfani da shi over, na yi amfani. Akwai wata exchanger ma, wata Mara Wallet, ina ga na buɗe email sama da guda 100 a ciki, kuma in second second sai ka tashi ma amfani da, sai ka tashi buƙatar email ɗin, kawai zaka shiga cikin application ɗin ka yi generating email. Kai tsaye bari mu je cikin application ɗin in gwada muku yadda ake using da shi. Yawwa, yanzu misali kana shiga cikin application ɗin zai kawo ka kamar haka. Kun ga nan dai nan ƙasa ga email email nan, email email duk da na buɗe na yi amfani da su, duk gasu nan, email email duk gashi nan, gashi nan wanda na buɗe. To abin da zaka yi shine kawai idan ka tashi, ga wani guri daga farko an sa "generate an address automatically". Kana taɓa wannan "generate an address automatically" ɗin wannan, misali nan gashi nan ka taɓa, kana taɓawa, kun gani gashi nan mun taɓa shi, kun ga gashi nan in 3 second gashi nan har sun buɗe mana email. Kawai abin da zaka tashi shine ga gun da aka ce maka "copy email". Kun ga gashi nan sunan email ɗin gashi nan may padrid at menene ma gashi nan dot b. Kawai copy za ka yi. Misali nan gashi nan kana yin copy ɗin wannan email ɗin, kana yin copy ɗin shi, to duk inda ka je ka sa ko yanzu misali ka je za ka buɗe wani abu, za ka yi wani fake referral a wani application ko wani site, kana sa shi, in OTP suka turo maka nan take za ka ji OTP ɗinka ya ko kuma verification link ɗinka ya shigo cikin application ɗin. Bari ma in jarraba ku gani, ku tabbatar cewa abin yana yi normal. Misali yanzu gashi nan, bari in gwada muku ma, in gwada muku misali nan. Yauwa, bari in clearing data wannan exchanger ɗin in jarraba muku akan ta. Bari ku gani. Misali nan gashi nan, kun ga gashi nan gun na shigo wannan exchange, ina ɗan so in ɗan yi mata ɗan musu fake referral. Abin da za ka yi kawai shine dama already gashi can ka yi copy ɗin, ka yi generating email a cikin wancan address, a cikin wancan application ɗin, kuma ka yi copy ɗin shi. Kawai in ka tashi sai ka zo nan wajen email ɗin, kawai pasting ɗin shi za ka yi. Misali nan gashi nan, da ka yi pasting ɗin shi ka danna continue ɗin wannan. Kuma ku tsaya ku gani, suna turo OTP ɗin nan take zai shigo cikin application ɗin. Ko in je in ɗauko, in code ne suka turo, in je in ɗauko code ɗin. Idan kuma irin verification link ne wanda za ka yi clicking automatically ka kan application ɗin ka yi verify, to kowane application ne zai kawo ka ka yi verification ɗin. Kun ga gashi nan sun ce mana sun tura mana. To bari ku gani, bari ku gani, yanzu email ɗin zai shigo. Na sa wayata ma do not disturb. Gashi nan, kun ga gashi nan ya shigo, gashi nan nan gurin ya shigo, gashi nan, gashi nan "ins ada, you are almost there". Kawai sai ka shiga, kana taɓawa.
Kun ga dai gashi nan, kun ga gashi nan sun turo mana message din. To ina taɓa, automatically zai kai ni cikin application. To wannan kowane application ne, in ma irin site ne wanda OTP kadai ake turowa, to daga sun turo OTP din, kawai sai dai ka je cikin application da ka dauko. Idan kuma wanda suke turo verification link, kamar wannan exchange da na muku misali da ita, to kawai zuwa zaka yi cikin application din, suna turowa sai ka taba kan message din, automatically zai ka yi verification komai da komai. Kun ga gashi nan dai, in less than 3 seconds aka yi generating email din. Gashi nan kuma yana working normal. Kuma irin in kana so ka ajiye email ɗinka, kamar ka yi register wani abu, to abin da zaka yi shine ko dai ka samu wata waya ka tura data application din ka ajiye shi. Irin in kana so irin kana ɗan login dai a cikin application ɗin da ka yi register, saboda wani application zaka ko login zaka yi, dole sai ka yi verification na email naka. Shine wannan, shine duka ƙarshen duk. In baka gane ba kuma, insha Allah kai tsaye ga number waya ta nan, zaka iya kira na. Wannan shine application ɗin, yana daɗin amfani, abin ba wata wahala ba yake, kawai ba shi da wata wahala. Kawai da ka taɓa generating ɗin wannan, shikenan ka gama. Yau wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Bugu da ƙari, kamar yadda na gaya muku already, ga application nan na gwada muku sunan shi, ga kuma sunan shi nan ma tun daga farkon bidiyon wannan zuwa ƙarshe. Ga sunan application nan da kuma tambarin shi, wanda in ka je Play Store za ka yi searching ɗin shi. Sannan zan ajiye mana link nashi a comment da kuma description na bidiyo, wanda da ka taɓa automatically je kai ka Play Store, sai ka sauke application ɗin. Kamar yadda na gaya muku, wannan application ɗin ba a amfani da shi wajen real register ta wani abu. In dai za ka mata register real ta wata exchange haka ko wani abu, to ka yi ƙoƙari ka buɗe mai email na, saboda wannan email ɗin gaskiya shi wannan kana rasa ma wayarka ko kuma irin kai clearing data wayarka normal, shikenan ka yi missing email ɗinka baki ɗaya. Amma wajen fake referral, lafiya lau za ka yi amfani da shi. Kowane irin OTP ne za a turo maka a ciki. Kada ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawa, sannan ka mana liking da kuma sharing. Mun gode.